Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar, balle ma ta biyar ɗin gatarar ba ta kare ba.
Ne ya kunno kai tun bayan da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya yi wasu kalamai da suka so ran masu fafutukar ganin ƙasashen Afirka masu amfani da kuɗin sefa sun yanke alakar da ke tsakaninsu da ƙasar Faransa a wani mataki ko kuma domin tsayuwa da kafafunsu a matsayin masu cin gashin kansu a fannin kuɗi na bai ɗaya. Wakilinmu da ke Yamai, Salisu Bukari, ya jiyo mana ra'ayin 'yan ƙasar da ma 'yan fafutuka kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai da daɗewa ƙasashen Nijar ne da Cote d'Ivoire 'yan fafutuka masu adawa da kuɗin sefa ke nuni da 'yar yatsa na cewa su ne 'yan gani kashenin ƙasar Faransa da ba su son fita daga ƙarƙashin wannan tsohuwar yarjejeniya tun ta mulkin mallaka ta kuɗin na sefa. Sai dai kalaman shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum, wanda ya yi lokacin zuwansa birnin London, ya sake tado da tsohuwar muhawara kan wannan batu, inda wasu ma suke mamakin yadda karara ya fito ya yi irin waɗannan kalamai na cewa za su yi duk mai yiwuwa domin raba kaya da Faransa kan wannan batu na kuɗin sefa.
Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa ɗan kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Za ne gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti lamani. To ba mu san wannan lamani. Shi ma insha Allahu za mu kare da shi. Kuma na san da duk shugabannin ƙasashen namu yau shine ra'ayinsu.
Tun dai 'yan fafutuka masu yaƙi da ganin an fita daga ƙarƙashin kuɗin na sefa irin su Haruna na Allah, mataimakin magatakardar ƙungiyar masu fafutukar nuna kishin Afirka, ke ganin cewa kalaman na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya taɓo musu inda yake musu ƙaiƙayi.
Mun jima muna fafutukar cewa ƙasashen Afirka mu hita da cikin wannan zalunci, tun da sefa zalunci ne na bauta na kuɗaɗe bisa ga wanda ƙasar horon shi tana cutan nan da shekara 78 yau muke ciki. Kenan zancen da shugaban ƙasa yi, in yana son a saurare shi, murya shi ta duk ko ina ƙasar Afirka, ya dawo bisa ga zance da Kadafi ya yi na a yi kuɗi na ƙasashen Afirka wanda za su kare mutuncinmu, na cewa mu ne za mu cin gashin kanmu bisa ga kuɗin da duk muke son mu yi, kuma mu aiki da duk wasu ƙasashe na duniya.
Sai dai daga nashi ɓangare, Alhaji Nuhu Muhammadu Arzika, shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR kuma masani a fannin tattalin arziki, cewa yayi idan har shugaban ƙasar ta Nijar da gaske yake kan wannan batu, to ai ya san abin yi, domin kuwa mafi yawan 'yan ƙasa da ma sauran ƙasashen Afirka na da wannan buri ne na fita daga ƙarƙashin kuɗin na sefa.
Wanga zancen da yake shi zai kokowa a sake suna, wace kokowa zai? An riga an sake suna, le CFA s'appelle Eco. A buga Eco na ba a buga ba saboda ba su daidaita. Faranshi ce tacce yanzu ta mai da sofa sunan shi Eco. Su kuma ƙasashen da za a unhwani da wannan Eco ko wannan kuɗin, sabin kuɗin, su ba su ba da haɗin kai ba. Yanzu in wanga da yake faɗin zai yi wata kokowa a sake suna ga wannan kuɗin, a matsayin shi Bazoum zai jagorancin wata kokowa wadda ga sa UEMOA, wadda muke haɗin gwiwa ƙasa takwas, mu ce yanzu mun yanke tsakaninmu da wani bisa magana kuɗi, mu za mu yin politique monétaire ɗinmu, kuma mu za mu bi inda za a buga mana kuɗin mu yadda muke son su da irin sunan da muka ba su kamin ma a ga mu can sai da yawo. In ma ana tsammanin sai da yawon sai an ɗauki ɗan wani lokaci.
Cikin kalaman da ya yi dai, shugaban na Nijar Muhammad Bazoum ya ce burin da suke da shi shine na ganin nan da shekara 1 zuwa shekara 2 su kai ga fita daga ƙarƙashin kuɗin na sefa, kuma ba tare da Faransa tana da wani iko a kai ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana.